Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shiru Zara ta yi mata, sai kuma ta sauya hirar da cewa, ya gida, ya su mama, ya jikin baba? Murmushi ɗauke da fuskar Asma ta ce, kowa lafiya ƙalau. Baba ya ji sauƙi, yana Batsari. Jiya ma su mama sun je duba shi. Sun ce ya warke sosai, duk da yana tambayar ki. Goge hawayen da suka zubo mata Zara ta sosai take son ganin baban nata, ko ta ji sanyi a ranta. Sosai suka sha hira da Asma, sosai suka ji daɗin ganin juna. Duk da Zara ba ta da wata sakewa sosai da fara'a. Da fara'a fuskar Asma ta kalli cikin Zara ta ce, tubarkalla sister. Yanda cikinki ya girma sai ka ce yanzu ne lokacin haihuwar. Hararar da Zara ta yi tare da jan tsaki ta kau da kai. Dariya Asma ta yi ta ce, daga magana? Sorry, har na ƙagara na ga unborn ɗin nan na auren wata 9. Sosai Zara ta ƙara shaƙuwa, tsaki ta ja tare da miƙewa ta shige ciki. Dariya Asma ta yi ta ce, wallahi Cucu, Zara duk ta sauya hali. Duk ta zama wata jarababbiyar ƙarfi da yaji. Ina ga fa cikin nan ne ya sanya ta haka. Kuma haka ne, Allah dai ya sauke ta lafiya. Amin, Cucu ta faɗa. Asma ce ta ce, baki ban labarin yadda aka kuka same ta ba. A sanyaye Cucu ta labarta mata. Ta labarta wa Asma cewar yayanta ne. Sosai Asma ta yi mamakin jin cewar da yayan Cucu aka yi haka. No wonder kamar su da Ammi daman ta ɓaci. Don tun sanda suka ga Ammi suka san tana tsananin kama da shi ta wani ɓangaren. Asma ta ji daɗi da abin ya zo da sauƙi. Ta san Ammi mutuniyar kirki ce. Za ta kula da Zara, sannan za ta fahimtar da su Baba. Ita yanzu Cucu tsoronta bai wuce Zara ta gane yayanta shi ne MD ɗin nan da ta tsana. Ta san tsanarsa ninkuwa za ta yi a ranta. Sai yamma Asma ta yi musu bankwana. Za ta wuce bayan ta je ta gaishe da Ammi, inda Cucu ta sanya direba ya kai ta har gida. Sosai Asmi ta ji kashi 80 na damuwarta ya ragu. Zara ko sai ta ji ba daɗi da Asma ta tafi. Ko da ta je gida ta yanke shawarar faɗa wa iyayenta maganar gaskiyar, duk da ta san za su yi mata faɗa. Mamanta ta samu a tsorace ta labarta mata komai. Salati mamansu ta yi ta salamce. Sosai ta shiga yi wa Asma faɗa kamar ta doke ta, ta ce, daman a ce ke ce kika yi silar shigar Zara wannan halin, ke ce silar komai don ubanki. Ita kuma ta biye ki, to ai ga shi nan kin ja mata. Faɗa sosai maman su Asma take, inda Asma ke ba ta haƙuri. Daga ƙarshe kuma ta gode wa Allah da cikin Zara ya kasance ta hanyar aure aka same shi ba hanyar banza ba. Duk da dai ta san mutane ba kowa zai fahimta ba. Har bidiyon ɗaurin auren sai da Asma ta nuna mata don ta tabbatar. Shiru MD ya yi gaban Ammi, ya ma rasa abin da zai ce mata. Saboda tun gaishe ta da ya ta amsa a taƙaice bata ƙara ce masa komai ba. Da ƙyar ya yi jarumtar cewa, Ammi, don Allah ki yi haƙuri. Me kai min da za ka bani haƙuri? Ammi ta faɗa. Shiru ya sake yi kafin ya ce, Ammi, na san fushi kike da ni. Don Allah ki yi haƙuri, ba zan iya jurar fushinki ba. Murmushin da ya fi kuka ciwo Ammi ta ce, a'a, ni ai ba ka tsoron fushina. Ga Amira uwarka da ta haife ka, ta kawo ka duniya, ita kake shakka kake tsoron fushinta ba ni ba. Oh my God. MD ya faɗa ya ce, Ammi, ba haka ba ne. Na san ban kyauta ba, ki tsaya na yi miki bayani. Ɗaga masa hannu ta yi ta ce, ba bayanin da za ka yi min. Duk yanda ya so Ammi ta saurare shi, ƙin saurararsa ta yi. Kullum MD sai ya yi zarya gidan don shawo kan Ammi, amma ba ta kulawa. Wani lokacin ma tashi take ta bashi wajen, don ba abin da ya fi mata ciwo kamar idan ta tuna wai ɗan matar da ya aura a ɓoye ta haihu. Ɗan matar da ya aura a ɓoye ta haihu. Su ce mata ɗan ko ɗiyar ya mutu. Ya kai wa Amira a ce ita ta haihu. Idan ta tuna wannan abun sosai take jin zafi a ranta. Tana tunanin yaushe MD ya zama marar imani haka. A saboda matarsa ya saka wata cikin wani hali. Hakan ya sa ko ta yi shirin sassauta masa take fasawa. Sosai MD ya shiga damuwar da bai taɓa shiga irin ta ba. Ga sosai yake son ganin Zara saboda ya ganta. Kullum yana gidan amma ko giftawarta baya gani.
Mamaki yake, to ina Ammi ta kai ta? Yau ma yana zaune a falon shi da Ammi da ke kallo ta yi banza da shi. Cikin dauriya ya ce, "Ammi, ba zan gaji da baki haƙuri ba, don Allah ki yafe min." Kallonsa ta ƙasan glass Ammi ta ga har ya rame sosai, ya so ba ta tausayi. Amma ta fuske ta ce, "Na faɗa maka ka daina bani haƙuri, me kai min?" Shiru ya yana sauke numfashi kafin ya ɗago ya ce, "To Ammi, ina maman? Ina kika kai ta? Wace ce haka?" Ammi ta tambaye shi duk da ta san da wacce yake, don baya faɗar mai irin sunanta. Sai da ta ɗan yi shiru kafin ya ce, "Takwarar taki." Wani irin kallo ta yi masa ta ce, "Ina ruwanka da ina take? Ai babu wani abu tsakaninka da ita illa iyakar ta haifa maka abin da ke cikinta. A ranar ta miƙa maka ka kai wa matar gold, matar so da ta fi duka mata kyau da asali." Inna lillahi. MD ya faɗa a ransa kafin ya ce, "Ammi, ba haka ba ne, don Allah." Tsaki Ammi ta ja ta miƙe ta ce, "Idan ka gama zaman ka rufe min falo." Dafe kansa da ke sara masa MD ya san tsananin fushi Ammi take da shi kafin ya ce, "Allah ya sa ba su faɗa mata haka ba, ta ƙara ƙuluwa da ni." Tunani yake ina take, sosai yake son ganin ta yanda shi kanshi bai yi tunanin zai so ganin wani abu da ya yi kewa kamar yadda yake son ganin ta ba. Wayarsa ya janyo tare da kiran Cuci ya ce, "Ki zo, ina son ganin ki a falon ƙasa." Ko da Cuci ta zo sosai ta yi mamakin ganin ramar da yayan nata ya yi. Da ka kalle shi ka san baya cikin yanayi mai daɗi duk da ya ji haushin abin da ya yi. Kusa da shi ta zauna ta ce, "Ina yini yaya?" "Lafiya ƙalau," ya ba ta amsa a taƙaice. Tana ganin yadda ya haɗe fuska ta mau, "Ina mami?" ya tambaye ta. Shiru ta yi tana nazari wa yake nufi da haka. Kallon shi ta ce, "Yaya, ko Mamsi kake nufi?" A taƙaice ya ce, "I, oh, tana sama bacci ma take." Nannauyin ajiyar zuciya ta ga ya sauke kafin ya miƙe ya nufi hanyar sama. Bin shi da gudu Cuci ta ce, "Don Allah kar ka je, Ammi ta hana. Faɗa za ta yi min." Hararar da ya watsa mata ce ya sanya ta jan bakinta ta yi shiru. Yana haurawa sama kai tsaye ɗakin Cuci ya nufa. Yana shiga ya same ta kwance tana bacci hankali kwance. Daga ita sai wata doguwar rigar cucu. Kasancewar rigar ba ta da nauyi ya ba cikinta damar bayyanuwa. A hankali MD ya zauna gefen gadon, saitin da take kafe ta yi da kallo. Ba ko ƙiftawa. Beauty face ɗinta kawai yake kallo, ajiyar zuciya ya sauke. Ko ba komai ya rage damuwar da ke cinsa. A hankali ya shafa cikinta tare da sumbatar cikin ya ce, "I love you more my unborn. Allah ya fito min da kai ko ke lafiya." Ganin ta yi motsi kamar za ta tashi ne ya sanya shi saurin matsawa, ganin ta koma bacci ne ya sanya shi sauke ajiyar zuciya. Sai da MD ya shafe 20 minutes a ɗakin yana kallon ta kafin ya miƙe ya fito. A falo ya samu Cuci na chat. Hanyar fita ya yi. Hanyar fita ya yi, "Zee na gida?" Ya faɗa kamar ba shi ya maganar ba. "I yaya, tana gida, sun dawo." Bai amsa mata ba ya bar gidan, kai tsaye MD gidan Zee ya nufa, wanda har ya mance rabon shi da gidan. Falo ya zauna, yaranta duk sun baibaye shi suna murnar ganin shi, sai tsalle suke mai. Yana musu murmushi da wasa. Jin suna "Oyoyo uncle" ya sanya Zee ganewa yaya MD ne. Da fara'a ta shigo ɗakin ta ce, "Yaya, yau kai ne a gidan namu kamar ka yi ɓatan kai?" "Ɓatan kan nai shi ya sa kika gani." Ya faɗa yana sanya wa Mimu da Daddy sweet a baki. Dariya Zee tai tana zaunawa ta ce, "Ina yini babban yaya?" Bayan sun gaisa ana shirin gabatar masa da abinci ya ce, "Ki bar shi, ina sauri, magana na zo mu yi." Kallon su Mimu tai ta ce, "My daughter, my son, ku wuce waje. Mai lesson ɗinku ya zo." Suna barin ɗakin MD ya sauke ajiyar zuciya, kallon ta ya ce, "Na san kun yi magana da Ammi. Kin ji duk abin da ya faru." Jim ta yi kafin ta ɗago ta ce, "I, tun a waya ta kira ni ta sanar mini, to ka san ba ma ƙasar duka. Sai shekaran jiya muka dawo, ina ma son zuwa gidan, to daddyn su Mimi na gida full time. Sai yanzun ya fita, ina shirin in je ma gidan ka zo." "Okay, kin san da Ammi fushi take da ni? Ta ƙi saurara ta, shine na zo wajenki, na san za ki iya taimaka min wajen shawo kanta." Numfashi Zee ta ja kafin ta ɗago ta ce, "Insha Allahu yaya, amma kai ma yaya sai nake ga baka kyauta ba. Lokacin da Ammi ta labarta min ba ƙaramin mamaki ne ba. Wallahi na ji yarinyar. An ce ma ƙawar Cuci ce." Numfashi ya ja ya ce, "Maganar kyautawa da rashin kyautawa duka wannan ya wuce. Tunda mai faruwa ta riga ta faru." "Haka ne kam yaya, Allah ya kyauta. Insha Allahu za mu yi magana da Ammi. Yauwa Zee, thanks."
Ya faɗa tare da miƙewa ya mata bankwana ya wuce Abuja wani meeting da aka kira shi. A ranar Zee ta zo gidan, ko da ta fara ba wa Ammi haƙuri akan ta janye fushin da take a kansa, ce mata ta yi, Zainab, ba fushi nake da shi ba, ina ƙwatar wa yarinyar nan haƙƙinta ne. Ya san darajarta ta fi yanda yake tunani. Numfashi Zee ta ja ta ce, kuma fa haka ne Ammi, tabbas ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne, amma a sassauta mata. A sassauta masa. Shiru Ammi ta yi ta ƙyale ta, miƙewa Zee ta yi ta ce, bari na je mu gaisa. Lokacin da ta isa falon sama, Zara na saman sallaya tana karatun Ƙur'ani. Cucu na ganin Zee da gudu ta je ta rungume ta ta ce, oyoyo my aunty, na yi missing naki sosai, ya Paris ɗin? Murmushi Zee ta yi ta ce, alhamdulillah auta, ina su Mimi? Ta tambaye ta. Suna gida ana musu lesson, shi ya sa ban taho da su ba. Da yake ba jimawa zan yi ba. Ayya, na so ganin su, ina tsaraba ta? Tana can, ki je ki amsa da kanki. Kin san dai ba kawo miki zan yi ba, 'yar rainin hankali. Ina yayarki a gari amma sai ki watanni ba ki je inda nake ba. Ni ba ma wajen ki na zo ba, wajen antinmu na zo. Dariya Cucu ta yi, sai sannan ta kalli Cucu da ta aje Ƙur'anin ta ce, Mamsi, ga fa Anty Zee, yayata ce, daga yaya sai ita sai ni. Murmushi ɗauke da fuskar Zara ta ce, ina yini? Cikin fara'a Zee ta ce, lafiya ƙalau Mamsinmu, ya jiki? Alhamdulillah ta faɗa ƙasa-ƙasa. Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi, bari na wuce sai na dawo, ina sauri. Murmushi Zara ta yi ta ce, a gaida gida. Kallon Zara Cucu ta yi ta ce, ina zuwa Mamsi, bari na raka anty. Gyaɗa mata kai ta yi, suna fitowa Zee ta kalli Cucu ta ce, wallahi yarinyar ta yi min. Ji nutsuwa da hankali, ga ta da kyau masha Allah. Ji fa duk yadda ciki ke sa a yi muni amma ita kyanta na nan. Dariya Cucu ta yi ta ce, ai da ta fi ma haka kyau wallahi anty, bari ta haihu ki ga ta koma asalinta. Har suka iso falo Zee na yafa Zara, zaunawa ta gefen Ammi ta ce, wallahi Ammi, yaya ya rasa wannan ya yi babban rashi da asara, don wallahi ba zai samu kamar ta ba. Don Allah Ammi kar ki yarda su rabu, tun da gashi har da rabo tsakaninsu. Hararta Ammi ta ta ce, ke daman ai can bakin ku ɗaya, babu ruwanki da duk hukuncin da zan yanke, dole ya rabu da ita. Tunda ba ƙaunar ta yake ba, jira nake kawai ta haihu na amayar da duk abin da ke cikina a kansa. Jan bakinta Zee ta yi ta yi shiru ta ce, amma Ammi sai nake ga kamar ba yaro ɗaya ne cikinta ba. Ji fa girman cikin, ya kamata a yi scanning a san meye a cikin. Don mu fara siyayya kar wuri ya ƙure. Don daga gani ta kusa. Na sa dakta ya mata scanning, na san ko meye ciki har ma na sanya a yi odar kayan daga Dubai. Jibi ma za su iso. Ammi nawa ne ba sai kin ji ba. In ta haihun kya gani. Maraicewa Cucu ta ce, don Allah faɗa mana, ni ma ina son na fara siyayyar kayan baby. Jin hakan ya sanya Ammi cewa, triple ne, amma kar ku faɗa wa kowa. Ko shi ko ita kada wanda na ji kun faɗawa. Sosai suka zare ido a tare suka ce, ‘'yan uku Ammi. Dariya Ammi ta ganin yadda suka yi. Cucu ta buga tsalle ta ce, wayyo Allah daɗi, wallahi Ammi kar ki ji yadda na ƙagara Mamsi ta haihu. Na ga jinin yaya, wayyo Allah, ‘yan uku a gidan nan. Zee ko hamdala ta ce, Allah sarki yaya, double Allah ya yi masa, double Allah ya yi masa. Ammi ban ma san wane irin farin ciki nake ciki ba. Murmushi ɗauke da fuskar Ammi ta ce, ba ku kai ni farin ciki ba Zee. Ranar da aka faɗa min kwana na ina godiya da Allah. Dan al'amarin nan gaba ɗaya ikon Allah ne, amma kar ku faɗa musu. Ku yi siyayyar ku kawai, insha Allahu Ammi ba za su ji ba. Tun daga ranar Zee ta hau uwar siyayya komai uku, takanas ma ƙawarta ta kira da ke Paris ta tura mata kuɗi akan ta yi mata siyayyar kayan jarirai na triple. Yawan kuɗin ma da ta tura mata sai da na yi mamakin yadda ka san ita ce za ta haihu. Cikin sati uban kaya suka iso, akwai kusan 10 banda abin goyon jarirai na ciki. Irin na Turawan nan, shi ma komai uku. Cucu ma sosai take jibgar siyayya. Ita dai Zara nata ido bata taɓa tanka mata akan siyayyar da ta ga tana lifgowa ba. Ammi ko ba a magana, don har kekunan wasan yara sai da ta siyo, ɗaki guda ta ware ta cika kayan jarirai da shi. Da gadon kwanciyarsu, keken koyon zama, kai komai wanda wani ma baka taɓa ganin shi ba sai da Ammi ta haɗo. Mai gayya ko mai aiki kwata-kwata hankalin shi baya jikin shi. Bai ma yi tunanin fara wata siyayya ba, duk yanda ya so ko da ganin Zara Ammi ta kasa ta tsare.
Ɓangaren Zara ba laifi, zaman gidan su Cuci ya mata daɗi saboda wata irin kulawa da suke bata. A halin yanzu cikin Zara ya shiga watan haihuwa sosai Ammi da Cucu suka ninka kulawar da suke bata, kaffa-kaffa suke da ita sosai. Dan sosai Ammi ke tausaya mata, nauyin cikin yara uku ba wasa. Yau Zara tunda ta tashi take jin sauyi tattare da ita. Haka nan dai ta daure ba tare da ta nuna komai ba. Tun safe tun tana jin abu kaɗan har ya zo ya yi yawa sosai take zufa a ɗakin. Tana yarfa hannu. Tuni ta fara fita hayyacinta, sunan Allah kawai take ambata. A haka Cucu ta shigo ta same ta, tana ganin haka a ɗumauce ta ruga wajen Ammi ta ce, "Ammi, ki zo ki ga yadda Momsi take. Sai zufa take kamar ta mutu." Ba shiri Ammi ta miƙe ta sanya hijab ɗinta ta ce, "Ina ga haihuwar ce." Tare suka koma ɗakin, inda suka tarar da Zara na murƙususu. Sannan Ammi ta yi mata tare da kama ta, ta kalli Cucu ta ce, "Yi sauri ɗauko hijab ɗinta." Da sauri Cucu ta sa mata hijab tare da takalmi, su biyu suka kamo ta har wajen motoci. Inda Cucu ta ƙwala wa direba kira, ba shiri ya tado mota tare suka shiga su uku. Cucu duk ta ruɗe, asibiti mafi kusa da su suka nufa da ita, inda suna isa aka wuce labour. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.